Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya, wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda muke baku labarin. Ina ƙoƙarin shiga ɗakina sai na ji sallama a bayana. Da sauri na juya, ina zaton ko Hauwa ce. Wata hamshakiyar mata na gani ta ci kwalliya har ta gaji. Kana kallonta ka san naira ta zauna. Na ce mata, "Sannu da zuwa, Hajiya." Ta amsa min fuska a sake tana yi min wani irin kallo. Kafin daga bisani ta ce da ni, "Ke ce amaryar Murja ko?" Na amsa mata da cewa, "Eh, ni ce, amma ke ɗin ‘yar uwarta ce ko? Dan na ga kuna kama." Murmushi ta yi tare da faɗin, "Haka dai mutane suke cewa, amma Murja ba ‘yar uwata ba ce ta jini, ƙawata ce dai kawai." Na ce mata, "Ayya, to sannu da zuwa, tana sama, sai ki hau ki same ta." Juyawa na yi domin buɗe ɗakina, na ga matar ta bi ni da kallo tana yi min murmushi. Al'amarin ya ci gaba da bani mamaki, irin murmushin da Anti Murja take yi irin sa matar take yi min. Na buɗe ɗakina tare da zama a gefen gado, al'amarin na ci gaba da ɗaure min kai. Ƙarfe 2 saura Hauwa ta ƙaraso gidan bayan mun gama gaisawa. Hauwa ta dinga bina da kallo tana ta famar girgiza kanta. Kafin daga bisani ta ce, "Sa'ida, kwana 2 kacal na ga duk kin bi kin canja, kin wani hargitse. Don Allah me yake damun ki ne, Sa'ida?" Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce mata, "Wallahi Hauwa, matsala mai girma nake fuskanta a cikin gidan nan." Zama ta gyara ta zira min idanu tana kallona, idanuwa na suka ciko da ruwan hawaye. Na shiga bata labarin abin da ke faruwa. Kanta kawai ta girgiza ta ce, "Ai ga irin ta nan. Sa'ida, babu irin shawarar da ban baki ba akan mutumin nan. Amma sam kika rufe idanunki kika aure shi. Gashi nan ai kwana 2 kacal ya fara nuna miki halin akuyancinsa. Me ake yi da auren irin su Alhaji Nura?" Tayin baƙin ciki da takaici. "Ai wallahi gwara na auri ƙaramin yaro na rene shi, na san komai rintsi komai daren daɗewa ni zan mori abuna. Amma don Allah duba ki gani, kwana 2 kacal da yin aure kin zama tamkar wata zautacciya." Na ce mata, "Hauwa, don Allah ki bar wannan maganar. Alhaji Nura fa lafiyar salau, kawai tsabar iskanci ne da wulaƙanci yasa yake yi min haka, tunda ai na gaya miki hujjarsa ta ƙin sakin jiki da ni. Yana yin hakan ne don kar na sami haihuwa da shi, saboda sun riga sun gama tsarin su shi da matarsa." Hauwa ta ce, "Ai na fahimta, mayaudarin banza mayaudarin wofi." Ta dire maganar tata tare da yin tsaki ta ce da ni, "Yanzu ke wace shawara kika yanke, ko kuma kina nufin haka zaki ta zama da sha'awa?" Na ce, "To ai shine dalilin da ya sa na kira ki, domin na ji ko akwai shawarar da zaki bani." Shiru ta yi na kimanin minti 2 kafin daga bisani ta ce da ni, "Sa'ida, shawarar da zan baki, ki rabu da mutumin nan shine mafi alkhairi a gare ki. Ni dai wannan ita ce kaɗai shawarar da zan iya baki." Gabana na faɗuwa na ce mata, "Hauwa, wace irin magana ce wannan? Aure kwana 2 ki riƙa faɗin irin wannan maganar? Gaskiya bata dace ba. Ki bani shawarar arziki mana." Dariya ta yi tana faɗin, "Duk wata shawara da zan baki a bayan wannan take. Wallahi idan kika ci gaba da zama da mutumin nan, to ina mai tabbatar miki da cewa zuciyarki sai ta buga. Irinsu suna nan masu kashe matansu da baƙin cikinsu. Idan kuma kin ga ba za ki rabu da shi ba, to sai ki ɗauki tsatsauran mataki a kansa. A duk lokacin da ya buƙaci ya kusance ki, to sai ki hana shi, tunda zalunci baya barinsa ya biya miki buƙatar ki." Ajiyar zuciya na sauke tare da faɗin, "To kin ga wannan shawarar ita kaɗai zan duba a cikin shawarwarinki, amma maganar kashe aure bata taso ba. To sai ki gwada wannan ki gani, maybe idan kika yi masa tutsu ta wannan hanyar, mai yiwuwa sai ki ga ya dawo yana yin dogon zango a kanki, tunda kin ce lafiyar salau ba rashin kuzari ba ne. Tsabar wulaƙanci ne da iskanci irin nasa."
Murmushi ne na ce mata, ƙwarai kuwa Hauwa, Alhaji Nura ragal yake, kawai tsabar ƙeta ce irin tasa, ni ma kuma zan gwada masa irin tawa muguntar. Dariya Hauwa ta sa ta miƙo min hannu muka tafa, har sai da Hauwa ta yi sallar la'asar muka ci abinci kafin ta yi shirin tafiya daga gidan. Tare muka fito falo ni da Hauwa, wanda hakan ya daidai da sakowarsu daga sama. Na cewa Hauwa, ki tsaya ku gaisa da Anti Murja ko? Ta ce min oke, babu damuwa. Muna tsaye suka ƙaraso gurinmu, su duka biyu fuskarsu ɗauke da walwala. Murja ta ce da ni, ashe ke ma baƙuwa kika yi? Na ce mata eh wallahi, ƙawata ce daga gurin aiki. Ta ce ayya sannu. Hauwa ta amsa da yauwa anti, ya gida ya kuma yara? Anti Murja ta ce alhamdulillahi. Hajiya Aziza na murmushi ta ce mata, to ai sai mu je rage miki hanya ko? Hauwa ta ce na gode Hajiya, amma ni ma ina da abin hawa. Hajiya Aziza ta amsa mata da oke, to ai sai mu fita tare ko? Hauwa ta ce mata to shikenan, babu damuwa. Hakan yayi. Hauwa ta kalle ni tare da faɗin, to Sa'ida, sai mun yi waya kenan ko? Amma yaushe za ki koma gurin aiki? Na ce mata insha Allahu sati na sama ne zan koma. Ta ce to shikenan, babu damuwa Sa'ida. Allah ya bamu alkhairi. Na amsa da amin ya rabbi ƙawata. Na gode. Na gode sosai sosai. Anti Murja ta dube ni tare da faɗin, to mu je mu taka musu mana. Bayan su muka bi, kowace ta je ta shiga motarta. Suka fita muna ɗaga musu hannu da fatan alkhairi. A tare muka dawo gidan ni da ita. Ita ta haye sama, ni kuma na buɗe ɗakina na shiga na zauna. Ina tunanin shawarar da na yanke akan abin da yake faruwa. To yau ma dai kamar jiya ban san lokacin da ya shigo gidan ba. Har sai da na fito falo na same su zaune da shi da ita suna hira. Gefe kuma ga yaransu suna wasa. Tsabar haushi da takaici ya hana ni kula shi, ko sannu da zuwa ban yi masa ba. Kai tsaye gurin cin abinci na nufa, inda na je na zauna na zuba abinci na na ci ya ishe ni, na taso na baro gurin. Ko ita kanta Anti Murja ban kula ta ba, ban kuma yi mata magana ba. Domin ita da kanta a yanzu haushinta nake ji. Na gano cewa ita ma fuska biyu ce da ita. Sai da bacci ya soma ɗauka ta kafin ya shigo ɗakin. Ina daga kwance ina kallonsa. Ya gama dukkanin shirye-shiryensa. Ya zo ya tsaya kaina yana kallona. Sa'ida, wace ce ta zo ɗazu? Tambayar da ya min kenan ta sanya ni na miƙe zaune ina kallonsa. Ya sake maimaita tambayarsa, wace ce ta zo gurinki ɗazu? Na ce masa kai wa ya faɗa maka wata ta zo? A fusace ɗaga min hannu tare da faɗin, wace irin magana ce wannan? Na tambaye ki, maimakon ki bani amsa sai kuma ki tambaye ni? A raina ne ya yi matuƙar ɓaci sosai ganin yadda yake ɗaga murya sama tamkar zai doke ni. Na ce masa ka yi haƙuri don Allah, ni ban ga abin zafi a cikin wannan maganar ba. Idan kana so ka san wace ce ta zo gurina, to sai ka je ka tambayi wadda ta faɗa maka cewa yau na yi baƙuwa. Wani irin kallo yake yi min yana girgiza kansa tare da faɗin, Sa'ida, ashe baki da kunya dama? Ni kike faɗawa wannan maganar? Hawaye na share daga kan fuskata tare da faɗin, Alhaji, wace magana kuma na gaya maka mai zafi? Ni wallahi abin ne gaba ɗayansa ya bani mamaki. San ban taɓa tunanin Anti Murja fuska biyu gare ta ba. Ya ce oke, yanzu me kike nufi kai tsaye? Ina nufin abubuwa da yawa, amsar da na bashi kenan. Girgiza kansa ya yi kafin daga bisani ya ce da ni, ni ban hana kowa naki zuwa gidan nan ba, kawai dai sintiri ne bana so a gidana. Duka-duka ina ce yau kwananki 2 da tarewa, to na menene har za a fara yi min sallama a gida? Hawaye na goge daga kan fuskata kafin na fara bashi amsa, babu wanda zan hana shi zuwa cikin gidan nan, tunda dai ka san ina da jama'a kuma ina da 'yan uwa da dama. Don haka duk wanda ya ce zai zo gurina ina maraba da shi. Ransa a ɓace ce da ni, auni kike ɗagawa murya ko? Shiru na yi ina kallonsa. Ya ce da ni, to bari ki ji abin da zan gaya miki. Murja da kike kallonta ta fi ki yawan 'yan uwa da yawan dangi. Amma saboda tana buƙatar zaman lafiya da ni ta bi dokokina da dukkanin ƙa'idojin da na shirya, sai a ɗauki dogon lokaci baki ga wani nata ya zo gidan nan ba. Saboda haka ke ma ki kiyaye. Cike da ɓacin rai da fushi da karsashi na ce da shi ƙarya take Anti Murjan. Ya tsaya cike da mamaki yana kallona.
Ita ɗin ma ai ɗazu ta yi baƙuwa, me yasa bata gaya maka nata ba? Saboda ita ta cika munafuka ce magulmaciya. Ya ce da ni, Murja kike kira da waɗannan sunayen? A hasale na ce masa, ai ita ɗin fa, ai duk ta amsa dukkanin waɗannan sunayen, sunayenta ne. Rai a ɓace juya ya fita daga ɗakin, tsaki na ja mai ƙarfin tsiya tare da faɗin, mijinta ce kawai. To ko da ya fita daga ɗakin, kai tsaye bene ya hau ya shiga ɗakinta, ya same ta a kwance a kan gado da wayarta a hannu tana latsawa. Ganin shigowarsa ne ya sanya ta ta yi saurin kashe wayar tare da ajiye wayar, ta miƙe zaune tana kallonsa. Zama ya yi kusa da ita rai a dagule, ta dafa shi tare da faɗin, Abban Yusra, ya aka ne? Na ga ka shigo gaba ɗaya ranka a ɓace, me yake faruwa? Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, Murja, na lura yarinyar nan bata shigo gidan nan da sigar zaman lafiya ba. Wai kamar ni ta tsaya tana jayayya da ni akan hukuncin da na yanke a gidana. Saboda na kawo mata misali da ke, shine wai har take zagin ki. Murmushi ta yi alamun abin bai dame ta ba, sannan ta ce da shi, sai dai haƙuri Abban Yusra, ka san kowace mace irin halinta da take zuwa gidan miji da shi. Wallahi ni kaina yau haka ta wuni tana yada min baƙaƙen maganganu, ban san dalili ba, ban kuma san abin da na yi mata ba. Sai dai abin da zan ƙara gaya ma shine sai dai ka yi haƙuri da halin nata kamar yadda ta zo da shi. Yana huci ya ce, ai kuwa za ta gane kuskurenta, domin sai na koya mata hankali. Murja, duk duniya babu wata mace da zan aura ta taka martabarki na ƙyale ta. Don haka na bar ɗakinta har sai na koya mata hankali. Murmushin samun nasara ta yi tare da faɗin, haba Abban Yusra, ka yi haƙuri ka koma ɗakinta, ka ga amarya ce, sai ka yi haƙuri da ita. Don Allah ka koma ɗakinta ka rarrashe ta. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Muna kuma ƙara tallata muku sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel. Ku danna mana subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo.